Godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 10 cikin wata na 10, watan Oktoba, cikin shekarar 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Abincin Yini a Turance da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau tambaya ce: an yi baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki? An yi baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki? Inda kuma aka ba mu karatu a yau yana daga littafin Yahaya Sura 7 daga 37 zuwa 39. Littafin Yahaya Sura 7 daga 37 zuwa 39. A ranar ƙarshe ta idin, wato babbar rana, sai Yesu ya tsaya ya ɗaga murya ya ce, "Duk mai jin ƙishirwa ya zo gare ni ya sha, duk mai gaskantawa da ni, kamar yadda Nassi ya ce, daga zuciyarsa ne kogunan ruwa na rai za su gudana." To wannan shi ne ya faɗa game da Ruhu wanda masu gaskantawa da shi za su karɓa, domin har yanzu ba a ba da Ruhu ba, saboda ba a ɗaukaka Yesu ba tukuna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nassi kuma yana daga Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8 ya ce, "Amma za ku samu iko sa'ad da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, za ku kuma zama shaiduna a Urshalima da duk ƙasar Yahudiya da ta Samariya har zuwa iyakar duniya." Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Amma za ku samu iko sa'ad da Ruhu Mai Tsarki ya sauko muku, za ku kuma zama shaiduna a Urshalima da duk ƙasar Yahudiya da Samariya har zuwa iyakar duniya. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan. Fassara akan jawabi, an yi baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki? An yi baptisma cikin Ruhu Mai Tsarki? Kaunataccen Ubangiji, Ruhu Mai Tsarki yana da mahimmanci ga duk wanda ya dosi aljanna, wato mulkin Ubangiji. Duk wani wanda kudurarsa ko kudurarta shine a samu mulkin Ubangiji, to za mu ga cewa ana bukatan Ruhu Mai Tsarki domin dalilai daban-daban. Ɗaya daga cikin wayannan dalilin shine mu tuna cewa shi wannan mai baptisma, wato Ruhu Mai Tsarki da kansa, shine mai yin baptisma. Haka kuma mu tuna cewa shi Ruhu Mai Tsarki shine kashi na uku cikin Trinity, wato shine na uku cikin Trinity. Hakan nan kuma yana da nasa gurbi da yake cikatawa. Menene gurbinsa? Shine yake kiyaye masu bi bayan sun karɓi Yesu Kiristi. Wato bayan an samu ceto, an tsira, to Ruhu Mai Tsarki ne yake kiyaye irin wa'annan. Mu tuna cewa muna cewa mun karɓi Yesu yana cikin zuciyarmu. To yanda Yesu yake kasancewa cikin zuciyarmu shine a cikin siffa na Ruhu, wato Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki idan muka duba Afisawa Sura 4 aya 30, Afisawa Sura 4 aya 30 ya ce, "Ku kuma kula fa kada ku ɓata wa Ruhu Mai Tsarki na Allah rai," wato kada a ɓata wa Ruhu Mai Tsarki rai, wanda aka hatimce ku Da shi, shi kuwa nasa ne a ranar fansa. Wato inda muka karanta a Afisawan nan yana tuna mana cewa kada mu ɓata wa Ruhu Mai Tsarki rai. Ashe Ruhu Mai Tsarki ba abu ba ne, amma kaman mutum ne. Wato abinda akwai tunani, akwai jimrewa, akwai komi da irin halayya da ake buƙata a gani a jikin mutum. Don haka ana jan hankalinmu kada mu ɓata masa rai. Kaunataccen Ubangiji, akwai halayya da yawa wanda Ruhu Mai Tsarki yake ba wa waɗanda suka karɓi Yesu, wato waɗanda suka zama masu bi kuma sun karɓi irin tasa baptisma, wato baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Misalin wannan za mu ga a inda muka yi karatu a Yahaya Sura 7 aya 37 zuwa 39. Yahaya Sura 7 aya 37 zuwa 39. Za mu ga cewa an gaya mana cewa akwai mabubbulan ruwan rai. Akwai mabubbulan ruwan rai, wato kaman kogi ne na ruwan rai. Wannan kuma abin nufi yana nan ne a madadin Ruhu Mai Tsarki. Wato idan aka ce mabubbulan ruwan rai, ana magana ne akan Ruhu Mai Tsarki. Kamar yadda ruwa yana da mahimmanci domin rayuwar mutum, to haka ne za mu ga cewa wannan ruwa, rayayyen ruwa ko kuma ruwa na rai, ashe wannan shi ma ruwan yana da mahimmanci domin sha'anin yanayi na mutum cikin ruhu. Ruwan sha wanda muka saba da shi domin jiki ne, amma kuma wannan ruwan rai domin ruhu ne. Kaunataccen Ubangiji, ruhu na Krista wani lokacin yakan bushe, wato akwai rashin Ruhu Mai Tsarki, yana bushewa kamar yadda mutum yana jin ƙishin ruwa domin ya jima bai sha ruwa ba. Haka kuma ake samu a cikin ruhaniya cewa akwai lokacin da ana bukatan iko, ana bukatan kalmar Ubangiji. Wato lokacin nan ne ana ce mutum ya bushe. Hakan nan kuma yana iya ya kawo barci, kamar idan mutum yana jin ƙishin ruwa ba ƙarfi, za a gaji, jiki ya mutu. To hakan nan ne cikin ruhu shi ma idan ana bukatan ruwan mai rai ko kuma ruwan rayuwa ko rai, to za a ga cewa lalle idan babu wannan ana samun kasawa. Kaunataccen Ubangiji, akwai wani albarka na musamman wanda shi ma daga Ruhu Mai Tsarki ake samunsa, wato ta wurin baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Za a ga cewa duk kamar yadda aka gani daga nasi a Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8, Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8, an ga cewa za a samu iko kamar yadda nasi ta faɗa. Wato karfafawar Ruhu Mai Tsarki da ikonsa yana cikin abubuwa da za a iya mora idan aka samu baptisma na Ruhu Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa almajiran Yesu Kristi, abin da ya ba su ƙwazo suka iya su fuskanci shugabanni ko dattabai na Yahudawa a lokacin, wato ya kasance ne a sa'ilin da suka samu Ruhu Mai Tsarki. A lokacin da Ruhu Mai Tsarki ba ta sauko ba, ba su iya sun fuskanci dattaban Yahudawa ba. Amma daga suka samu baptisma sai ga su suna fuskantar su. Kaunataccen Ubangiji, idan ba tare da baptisma na Ruhu Mai Tsarki ba, to za a ga cewa ba za a samu iko ba. Haka kuma ba za a zo gaban jama'a gaba gadi ba, wato da karfafawar zuciya shine gaba gadi. Ba za a zo gaban mutane domin a yi shelar bishara ba, a kuma zama shaidu na Yesu kamar yadda ya umurce mu, domin mu bayyana irin alherinsa ta wurin ceto da ya bamu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 31, Ayyukan Manzanni a Sura 4, za mu ga cewa an ce mana bayan da suka yi addu'a sai gurin ya girgiza, wato inda suke tare kenan. Hakan nan kuma Ruhu Mai Tsarki ya sauko musu cikin alamar wuta, yana saukowa a bisan kowannensu. Hakan nan kuma sai suka fara magana da harsuna da kuma kwazo. Za mu ga cewa Ubangiji Allah ta hanyar tara wa'yannan almajiransa ya bishe su da Ruhu Mai Tsarki. Hakan nan sun samu gaba-gadi na yin magana a gaban mutane. Kaunataccen Ubangiji, Ruhu Mai Tsarki ga mai bi da yake addu'a yana ba da zarafin a yi addu'a ba tare da kasawa ba. Hakan nan kuma a yi addu'a cikin harsuna. Idan muka duba Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2, Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2 ya ce duk waɗanda ke magana da wani harshe ba da mutane suke magana ba, amma da Allah suke yin magana, ba kuwa wanda ke fahimtar su cikin ruhu, wato cikin ruhu ne suke ambata asirai ga Allah. Menene abin nufi? Abin nufi shine lalle an tabbatar mana daga Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2, Korintiyawa ta fari Sura 14 aya 2 ya tabbatar mana cewa akwai magana a harsuna. Kuma har yau har gobe ana kan ba da ikon yin wannan domin me? Domin a yi magana da Ubangiji cikin sirri. Kaunataccen Ubangiji, wannan alkawali ne wanda Ubangijinmu ya yi a lokacin da ya ba da babban aiki a cikin Markus Sura 16 aya 17. Markus Sura 16 aya 17 ya ce, za a ga waɗannan mu'ajizai wurin masu ba da gaskiya, wato da sunan Yesu za su fitar da aljanu, za su yi magana da waɗansu harsuna. Markus Sura 16 aya 17, Markus Sura 16 aya 17 a ƙarshe ya ce za su yi magana da waɗansu harsuna. Ashe akwai wani harshe da za a iya yin magana da Allah tare da shi. Bari Allah ya ba da iko mu mori wannan, mu fahimta, mu kuma more ta, mu mori wannan Ruhu Mai Tsarki, mu mori kyautarsa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kada a rasa gaba gadi a zaman kaunataccen Ubangiji. Tambaya ne, shin ana rashin gaba gadi a matsayin Krista? Shin ana shakka idan ta zo shelar bishara game da Ubangiji Yesu? Shin ana faɗiwa cikin zunubi, a faɗi yau gobe a tashi a cikin zunubi? Kaunataccen Ubangiji, ana iya a yi jayayya da Iblis a kuma yi nasara? To, kaunataccen Ubangiji, ana fuskantan wato aljanni su kawo azaba ko hari gare kaunatacce? Kaunataccen Ubangiji, idan aka yi addu'a, hakan nan kuma aka mori baptisma na Ruhu Mai Tsarki, to lalle ne daga yau za a karɓi wannan iko na Ruhu Mai Tsarki, a samu gaba gadi Kuma a yi nasara cikin hanyoyi daban-daban na rayuwa irin ta Krista, a cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Inda aka maida hankalinmu, wato maganar addu'a, an maida hankalinmu addu'a ne, ya ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka ka aika min Ruhunka Mai Tsarki domin ya ƙarfafa ni, ya kuma mara min baya, ya cika ni da ikonsa, ya mara min baya daga yanzu har abada, a cikin sunan Yesu, amin. Ya Ubangiji, ka aiko min da Ruhunka Mai Tsarki domin ya ban iko, ya kuma ƙarfafa ni daga yanzu har abada, cikin sunan Yesu, amin." Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari Sura 15 zuwa 19. Sarakuna ta Fari Sura 15 zuwa 19 shine karatun bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar mako, wato mako sabuwa. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Mu tabbatar mun je inda za mu yi sujada tare da 'yan uwa. Wassalam, sai gobe idan Allah ya kai mu.